Honorable Tanimu Sada Sa'adu. A shirye-shiryenmu da suka gabata na baya, mun yi maganganu da dama wanda suka shafi ainihin gangami da ake yi na tafiyar jam'iyyar APC da kuma ɗorewarta da kuma ƙullewa a zama tsintsiyar maɗaurinki ɗaya da su ainihin 'ya'yan jam'iyyar APC. Akwai abubuwa da dama wanda ake ganin cewa suna faruwa a cikin ita wannan jam'iyya ta APC, wanda har wasu suna ganin cewa kun kasa shawo kan wa'annan matsaloli na a ɗinke wannan ɓarakoki. An yi zama da dama na ganin cewa an ba wasu 'ya'yan jam'iyyar da suke ganin cewa an ɓata masu haƙuri domin su zo a ci gaba da wannan tafiya ta jam'iyyar APC. A daidai wannan lokacin, ko in ce a jiya jiyan nan ne, ɗaya daga cikin wa'anda ake ganin cewa jigajigai ne a jam'iyyar APC nan ya yi iƙirarin cewa ya fice daga ita wannan jam'iyyar ta APC. Me za ka ce dangane da ainihin wannan magana ta ficewar ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC?
To, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Muna ƙara salati ga shugaba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamun na fara, kamar kullum zan fara gabatar da kaina saboda masu saurare ko masu gani su ƙara dai ganewa waye ke magana. Sunana Honorable Tanimu Sada Sa'adu, mataimaki na musamman akan ayyuka na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Masari. Sannan kuma ni ne Director General na ƙungiyar House to House Masari Youth Awareness Forum. Kamar kullum kuma ina faɗin mutane ni ne Bahaushe ne, ni musulmi kuma mazaunin Katsina cikin birni. So mai tambaya ko in ce ɗan jarida ya zo da magana mai faɗi wadda take buƙatar a faɗaɗa ta, a yi mata a gane bayani yadda saƙo zai kai ga al'umma. Duk da ba ni cikin shiri ko ba na cikin tsari na in tsoma baki a kan abin da ya faru ga tafiyar shi tsohon sakataren gwamnati, wato Alhaji Mustapha Inuwa, but ya zama wajibi in ɗan tofa albarkacin baki tunda ɗan jarida ya taɓa. Da farko zan fara akan ita maganar jam'iyyar APC. Na ji ka yi maganar cewa jam'iyyar APC ana ta dambarwa ta yadda za a shawo kan al'umma wanda aka ɓata ma, wanda har ya kai na ji kamar ka yi iƙirarin mun kasa shawo kan abun har ya kai ga wani jigo babba ya tafi. To bari in je kai tsaye akan maganar ita jam'iyya. Wato ita jam'iyyar APC ita jam'iyya ɗaya ce tilo sai sauran jam'iyyu. Sannan ina so ku gane ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai mulki tun daga sama har ƙasa. Wannan ya sa baya yiwuwa wani abu wanda rayuwar mutane, mutuncinsu, addininsu, iliminsu, komai a hannunku yake, ku ɗauka wai mutane za su shiru. Ɗauka za ku zauna lafiya. No. Wannan ba wai ga jam'iyyar APC aka fara ba. Duk jam'iyya mai mulki ta gaji wannan because ita ta shafi al'amuran kowa. Kowa ita yake kallo. In aka yi alkhairi ita ake ɗan yi ma kallo kaɗan. In aka yi sharri ita ake ma zuru. So saboda haka wannan wani abu ne sananne ba sabo ba, mu ya zame mun ma jiki. But maganar cewa mun gaza, ba gaza muka yi ba. Abin da ke faruwa shi, wato mutane ne ta ɗauko kala-kala. Kuma kowane jinsin mutum kullum ina faɗa muku da capacity na imaninsa, da capacity na haƙurinsa, da capacity ma na exposure sa. Wani mutum in yayi magana ɗaya shi kenan. Wani kuma in yayi akwai sauran 45 ko 49 cikin zuciyarsa. Kuma sai ya yi ɗaya bayan ɗaya amayar da su. Wani kuma cewa yake bari kowa ma ya rasa. Su muka karayin irin waɗannan mutane. Waɗanda suka haƙura suka ɗauki ƙaddara suka shirya za su yi jam'iyya, za su yi siyasa, suna nan mun maintaining ɗinsu.
Wasu an ba su guraben ayyuka, wasu kuma an, ka gane, an yi involving ɗinsu, sun committing ɗin kansu cikin ababen da ake na sulhun nan. Amma in ka ce musamman akan shi, na so ma tambayar da za ka yi man kusan sau uku muna fira da ku ina cewa babu inda Mustapha zai tafi. Da mun fira da ku sai in ce babu inda Mustapha zai tafi. Sai ga shi kuma ya tafi. Wannan tambayar ya kamata ka yi man sai in baka amsa. Duk da baka yi man bari in ara ma. Lokacin da nake ta encouraging koko nake da confidence cewa Mustapha ba za ya tafi, ina mashi kyakkyawan fata ne. Kuma da na ji ana ɗan laƙawa mai daktan nan, na ɗauka kan shi ba zai burke ba. Ka fahimta? Ai duk mutumin da ake cewa dakta, ai ba za ka yi tunanin ka samu ƙaramin tunanin kansa ba. To shi yasa na riƙa mai wannan tunanin ba zai tafi ba. Dalilin kuma da yasa nake cewa ba zai tafi ba, ina mamakin in dai siyasa zai yi, in kuma kamfe zai ya taya nemi mutane, me zai je ce wata je ya je wata jam'iyya? PDP da ya koma, wallahi tallahi ni in ka gaya min Mustapha zai tafi PDP ga shekaran jiya ce za ni duk duniya ba mahaukaci irin. Na ɗauka ko mai kayan gwarin can za ka gane ko can jam'iyyar Labour, saboda in ka tuna last week shi ɗan takarar Labour ɗin mataimakin shugaban ƙasa ya kawo mai ziyara. Ko kuma ya ce ta su Manjo Almustapha nan wasu dai 'yan jam'iyyun nan, ka gane, waɗanda ake zuwa a ɗan rage zafi, a rage pressure. To sai na ji wai ya tafi PDP. To a nan ni abin da ke bani mamaki abu biyu. Shin ita PDP da ta anshi Mustapha, tsakaninsu ga Allah kamfe za su yi da shi ko lalata shi da masu? Ni na yi ba da ƙarfin gwiwa akan sun shirya mai kitimar bana. Ai ka san da wahala sai a yi hankali dai haka nake tunani. Ka san duk ƙasar nan ba wanda ya kawarta su ya ce ƙazamai ne, ya lalata su, ya ce masa ɓarayi. Ni ban san yadda zai yi da wannan ƙarya ɗarin ba ta Burgu. Ka san ƙarya 100 ya lissafa ta Burgu ko da sata ta Burgu. Eh, to amma koma gidan Burgu. Anya ko Burgu zai ƙyale ɗan cako ya zauna lafiya? Kai ka san akwai matsala. To ni wannan na tausaya ma shi Mustapha. Saboda dai ya za ka je ka lalata mutane ka ce ɓarayi ne, azzalumai ne, tsinannu ne, ba su da gaskiya, maciya amana ne. Kuma kai tsundum ka koma. In ka koma su 'yan PDP, idan na hiddo ma clip, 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 clip na bidiyo da suke cinye Mustapha, suke cewa babu mara imani irin Mustapha. Shi ne matsalar APC, shi ne kaza na APC, shi ne cinye kuɗin tsaro, shi ne kaza, kotu ma kullum shi ne gargare do ya kai su su kai shi. Yau me za su ce wa mutane? 'Yan Najeriya nan dai suna nan, 'yan Katsina nan suna nan, kuma suna da hankali, suna da tunani. Wato komawa Mustapha PDP ne, wallahi tallahi zai ta rage man wasu ayyuka wanda sai na yi sai man. Ka san dalili? Ni na ƙagara a fara fim ɗin. Na ji ta inda zai ɓullo. Ni sai na je da ka san cikin hirar shi jiya na ji wai ya ce wai wasu janarori tsahi sun kira shi sun ce mashi me za a waranta mai rai, zai ce a kawo tsaro, shinkafa ta koma 18,000 ko ta koma 7. Amma ina so ka fahimta, shi Mustapha Inuwa bai da maganar da zai ƙalubalanci APC. Wallahi na faɗi na ƙara faɗi, kuma na ƙara faɗi. Ban so in magana shi ba, amma tun da ta kama sai na yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan zunubi muka yi 100, 97 Mustapha ya limanci muka yi. Kuma wallahi tallahi billahi azim, wallahi tallahi billahi azim, Allah dama bai barin azzalimi ya nisa. Dalili, mafi yawan mutanen da suka zama victim aka ƙi taimakon su, aka yi masu kama karya, aka yi masu tuƙin mahaukaciya. Wallahi tallahi Mustapha ke karan mota da kuma direba.
Wai wa'annan maganganu da kake, baka shakkun yin su?
Eh. Yaushe kumi kwalik ina ne? Rana ɗaya aka ba mu aiki. 2014 muka shiga tiran na neman yaƙin zaɓe. Ana bani allowance, ana ba shi allowance, in an zo a sauke shi gidan shi, mota ta wuce a ajiye mana Gusau. Muka ci gwamnati. Aka ba shi SGS daidai tsawon shi, ka san Allah ya mai kyau. Kuma ka san ko in baka ƙara mai muƙami ba, ai baka yi mai demotion ba ko? Ya yi SGS ɗin nan sau biyu, ya yi, ya yi, ya yi. Sai muka ga to tun da can federal ba wuri, sai muka yi managing ɗin shi, sai aka ba shi SGS. Ni kuma aka yi ma SA mai gajeren wando.
Amma colleagues ni colleagues ɗin shi ne. Mai gidan mu ɗaya, lambar posting ɗin mu ɗaya, 15, ka gane, to 29, 15 to 2019 offer tana nan. Rana ɗaya aka ba mu, ba canjin awoyi a ɗan post ne mu awon mata lambar mu ɗaya, iyaka dai shi an ba shi girma daidai nashi, ni kuma an ban ɗan SA na mai gajeren wando. Na yi ƙoƙari daidai yadda zan yi, shi ma irin nashi. Muka zo 2019 again, aka ƙara maida mu shidda. Kullum yana faɗi wa mu takwas, gwamna ya maida mu on merit akan mun cancanta. Aka sake maida Mustapha Inuwa, ba a ƙara mai tsawo ba, a rage mai tsawo ba, SGS. Ni ma aka bani SA na mai gajeren wando, ƙara ma ni ya kamata ni nawa, ka gane, sai aka maida shi three quarter, koma SA three quarter, ka gane, kuma on merit na ya kyautata daidai abin da zan iya yi. So colleagues ina ne, na san shi. Baka da wata al'umma da za ta zauna da wani mutum shekara 8 ka ce in ba ɗaya kai ki dawo ba ne, baka san wani abu tare da shi ba. Mu victim ne, mun san abubuwan da aka yi. Duk lokacin faɗi ya zo, amma ka sani, last time na yi muku bayani, ni ma'aikacin gwamnati, ID card ɗina na nan valid, gani, sai 2023 in muna da rai zai ƙare, May 29. Shi kuma ai kaga shi ya shiga bajau ta sana'a bajauci. In ka rena inda Allah ya ajiye ka kake nema dama ka ci riba ko a faɗi. Da kanshi sai ya sauke kanshi daga SGS, ka gane, ya koma FOMA. To shi kuma dama tun nan duk in kun zo kun tsokane ni, ina ce muku shi hukuma Allah ma ya magana su cikin Alƙur'ani cewa Annabi ma ya magana su cikin hadisai cewa shi duk wanda Allah ya ma baiwa ko mashi arziki ya rabu da shi a tausaya mai. To tausaya mashi muke. Ai bai yiwuwa kai SGS ka dawo ƙiri-ƙiri ka koma unemployment, baka da aikin yi. Lecturer nan ne da yake ɗan zuwa na yi supervisor lecturer ya ritsa ana yajin aiki, ba ta inda zai je, ka gane, ya je ya samu abin yi. To sai ka ce Mustapha ya kirkira maka shi aiki. Matsalar da ya samu da ya tsaya ta garan bal ɗin nan da manyan mutane ke zuwa suna sauraren shi, yana musu bayani, yana lecture, ana ba shi girma, da nan ne ya tsaya ta ansa baki, yana nan APC shi. Amma yanzu ai ba takaici yadda Mustapha ke cika baki, yake maganganu, yake da confidence, mutane ke kallon shi wani ƙarfi ko wani zaki. Ka duba irin yaran da ya tara, wallahi tallahi ba ɗan shekara 55. Shi dai yara ne ya sa waƙa sai su ta kiɗi su ƙara. Za muka ce mai to mu dai farko muna mai jaje.
A baya ka yi maganan cewa Mustapha Inuwa baya fita daga jam'iyyar APC, kuma kuna nan wuraren kuna ta lallasa waɗanda suke ganin cewa an ɓata ma. Shin shi ba ku lallashe shi ba ne ba, ko ya ƙi jin lallashin ku, ko ya abin yake?
Ya ƙi jin lallashi ne, ba da kanshi ya faɗi ba jiya. Last person na ƙasar nan, shugaban ƙasa ya ce ya turo mai mutane. Ɗan takarar na APC Bola Ahmed Tinubu ya ce sun zauna da shi. Ƙarshe shugaban jam'iyya na ƙasa kaf ya kira shi, sun zauna da shi. Ɗan takara ya je gidan shi tare da mataimakin shugaban ƙasa, ɗan takarar APC. Gwamna Masari ya yi kwamiti, ya ba shi haƙuri, har ya ba shi kwangila ta irin tattausar ƙirji, kuma ya amsa. Mu nan 'yan kuji ku ba mu duk mun tura da baki da ino da shawara. To wai ai shi dai Mustapha ya san dai an gama saukar da wahayi. Bare a aiko wani manzo cewa wannan an turo shi wurin Mustapha ya ba shi haƙuri. Duk haƙurin da ake ba ɗan adam an ba Mustapha. Kuma mun ga muku mun taɓa cewa ba mu son Mustapha. Namu ne, muna son shi kuma hamshaƙi ne, amma sai dai ya yi ƙarshen gwaba. Ka taɓa ganin ruɓaɓɓen gwaba? Kana ganin ka taɓa ganin ruɓaɓɓen gwaba? Ai ita gwaba in ta ɗauko ruɓewa haske take, ta kyau. Sai kasance zai kana cafka baki sai ga tsutsotsi ciki. To ƙarshen gwaba. Saboda haka ni ban zo in ɓata lokaci ba in ta hirar Mustapha. Na gaya muku da faɗa muke. Shi kuma faɗa wani abu ne wanda za a yi a rariya, tun ya bin ya, in zagi ubanka, ka zagi ubana, mu ma juna gori, mutane su shigo a raba.
Kila a samu a sasanci, a sulhu, a ce kai ba shi hannu, a yafe, a tai a ci gaba da tsaro. Amma yanzu an raba kafa, yaƙi ake. Yaƙi ne shi kuma yaƙi abu biyu ake. Akwai na zamba, akwai ma na sunkuɗu. Shi yaƙi bai buƙatar labari sai dai action. Magana ce ta muna shiri suna shiri. Mu mallake su da su da 'ya'yansu da zuri'arsu da dukiyarsu, mu mallake su zama ganima. Haka suke so mu kuma su zindirar da mu, su maida mu rufin asirin da Allah ya musu, zindirar da mu, mu koma talaka su riƙe mu. So ka gane magana mai girma ce, magana ce ake ta neman mulki, magana ce ake ta kare mutunci. Babu labarin cacar baki baya buƙata, magana ce ta wani abu da ake ce ma gum